Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawun yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na so yan uwa, insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da wannan series din da muke gabatarwa a channel ɗin mai albarka, wanda wato ainihin series ne wanda muka yi mai da take a word processing. Wannan zai kasance episode na 9, wanda insha Allah a wannan episode din za mu shiga wato ainihin group na gaba wanda ake kira da styles group, kamar yadda kuke gani. Okay, so a bidiyon mu na baya mun ga yadda ake warware matsaloli daban-daban wanda suka shafi wato ainihin paragraph group. Okay, so wannan bidiyon insha Allah za mu yi focusing ne game da styles group kawai. Okay, so kafin nan, abu na farko da ya kamata in fara yi muku shine akwai bayanin da na muku shi a baya, nake cewa za ku ga cewa a yawanci kalmomin nan namu, a ƙarƙashin kalmomin akwai wasu jajayen layi, okay, ko kuma bulun layi ko kuma ja. Ja yana nufin baya fahimtan, like Microsoft Word baya fahimtan wannan jan layin ko kuma wannan jan bulun layin da yake ƙasa baya fahimta. Me yasa baya fahimta? Saboda yare ne muka rubuta da Hausa, shi yasa za ku ga baya fahimta. Okay, so duk wani yaren da Microsoft Word bai fahimce shi ba, yana underlining ɗin shi da jan rubutu ne, ko in ce jan layi kamar yadda kuke gani. Okay, so hanyar da zaka bi ka warware wannan matsalar shine na farko, in ma ka installing ɗin Hausa, bi ma'ana ka je language setup, zaka iya yin wannan, wanda za mu zo mu yi wannan a nan gaba insha Allah. So in ma ka yi wannan, ko kuma maybe kana rubuta takarda ne, so amma jan layin yana baka haushi. To abin da zaka yi shine ka zo wajen kalmar da akwai jan layin nan, sai ka yi right click, za ga wajen da aka rubuta ignore. Okay, ignore. So misali okay, wannan kalmar uwa babu, so bari mu zo wannan kalmar mai wannan misali. Okay, so za ga wajen da aka sa ignore all, sai ka danna kan ignore. Kun ga wannan jan layin ya fita. Abokanai, wannan shi ma za mu ce ignore all. So wannan ignore all, ignore all. Okay, so za ka iya yin haka, ko kuma wato ainihin ka bi wacce hanyar da na gaya ma ta wajen reference. Is it reference? Akwai wajen da muke da languages, a nan wajen za ka iya canza wato ainihin dictionary ɗin da kake so ka dinga amfani. Okay, so wannan kenan. Na so bari mu ga za mu iya highlighting duka, sannan mu right click mu ce ignore all. Do we have that option? So wannan baya ba mu dama mu wato ainihin ignoring duka, sai dai ka bi su ɗaya bayan ɗaya kenan. Okay, so za mu ce uwa, za mu ce ignore all, sarrafa, like you get the idea. Okay, so wannan shine hanyar da ake bi domin a cire wannan jan line. Okay, so now, so ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu fara wato ainihin bayani game da styles. So styles, kamar yadda kuka sani, an ce styles ana nufin style da Hausa kenan, bi ma'ana launi zai iya ɗaukan style, ko kuma wani irin shiga, ko kuma wani irin shige. Okay, wannan shi ake kira da style. Okay, so yanzu mu kaddara za mu ba wato ainihin wannan paragraph ɗin style. So style yawanci gaskiya ba a cika amfani da shi ba. By default za ku ga cewa muna da normal style, normal ake barin shi. Wannan shine a shawarce the best practice wajen ganin aiki kana aiki da Microsoft Word, ko ma a ina kake, a kamfani ne ko a menene. Idan kana so ka ba abu kala, the best practice is for you to go back to font group, ka sa mai font color. Idan background color ne, za ka iya amfani da text highlight color ko kuma shading. You get the idea. Okay, so now kada na ce muku ba amfani da style ku ɗauka wani abu ne. So bari na nuna muku me da me muke da shi a cikin style ɗin. So da farko kun ga cewa style ya kasance yana da icons ne ƙwaya a gasu nan daban-daban, duk kusan abu ɗaya ne. So yanzu tunda mun riga da mun yi selecting wannan text, abin da za mu yi shine bari na yi hover akan wato ainihin, yanzu muna kan normal ne. Okay, so bari na ɗan yi zoom in saboda ku gani. Yanzu muna kan normal ne. Yanzu muna da no space, heading 1, heading 2. So bari na yi zoom out saboda ku gani. Yanzu muka je kan no space, kun ga cewa rubutunmu ya canza. Wannan paragraphs ɗin da muka yi selecting, normal yana normal kenan. No space, kun ga ya ɗan rage spaces. Heading 1, kun ga ya canza mana kala, ya ƙara mana girman rubutu. Heading 2, kun ga ya rage mana girman rubutu amma ya canza mana kala. Title, kun ga ya sa mana rubutu mai girma. Subtitle, kun ga yanayin yadda rubutun ya canza.
So bari na wato ainihin dinga ina zooming. Yanzu mun riga da mun zaɓa heading 1, muka zaɓa heading 2, muka zaɓa heading 3, kun gani? Muka zaɓi heading 4, kun ga heading 4 inda ya koma. Okay, sannan muka zaɓi heading 5, kun ga ya canza. So za ku ga cewa kamar ya ƙare, wannan bai ƙare ba fa. Akwai drop down icon ƙwaya biyu. So yanzu ba wannan ba, muna son drop down icon wannan na ƙasa wanda yake nufin more. Okay, wannan icon ɗin ana kiran shi da more. Wannan shi kuma zai baka jeren giyar list ne kawai, wayansu wanda ba su da yawa haka. Okay, so misali bari mu ce more. Okay, so kun ga wannan ya riga da ya bamu dukkan wani wato ainihin style da zamu iya sawa rubutunmu. Misali, by default na ce yana normal ne. So muka danna akan more, misali a heading 1, 2, 3, 4, 5, kun ga yana canzawa, heading 6. So ga title kuma kun ga yanda ya ƙara mana girman rubutun ba tare da ka je ka sa size 28 ba, Calibri kaza kaza, ka yi formatting wasu abubuwa da kanshi wannan zai ma. So amma babu amfani in dai har ka iya wancan ɗin. Okay, so a wannan shi ake kira da wato ainihin styles. So subtitle, kun ga yanayin yadda rubutun ya canza daban da wannan na ƙasa. Okay, so haka zalika a misali muna da subtitle empirical ko kuma emphasis, muna da emphasis kawai, muna da strong. Okay, so strong ya ɗan ƙara mana kaurin rubutun da duhun rubutun. Muna da quote. Okay, so maybe quote ɗin zan iya cewa yana da amfani idan ya kasance kana rubuta littafi ne game da wani abu, sai kana so kai quoting ɗin maganan wani a wani littafi, za ka iya amfani da quote. Amma idan ku ba ku manta ba, quote kawai ba wani abu ba ne illa an riga da an sa italic, that's italics, mun da wanda mun yi wannan a bidiyon. Bayan ka yi selecting text ɗin, ka danna akan italics, kamar yadda ke gani yanzu is active, duk da dai ba mu yi ba, amma daga lokacin da muka danna quote za ga cewa kawai kai tsaye wannan ya riga da ya fito mana. Okay, so haka zalika muna da intense quote. So intense quote, kun ga ya bayyana mana wannan line wanda border ne, da top border da kuma bottom border, sannan rubutun ya koma blue. Okay, sannan kuma ya kasance center. Kun ga a bidiyon mu na baya mun nuna muku yadda ake aiki da alignment. So amma kai tsaye dai kun ga yadda wannan wato ainihin styles ɗin yake bamu daban-daban. Maybe kana son rubutun ka ya kasance format ɗaya ne, kai tsaye zaka zuwa ka iya selecting ɗin su kai tsaye. Okay, to muna da subtitle. Haka zalika muna da wato ainihin intense, kun ga wannan ya kasance yana ɗan duhu. Okay, haka zalika muna da book title. So book title yana baka daman maybe ka rubuta littafi ne, so kana so ka rubuta title ɗin littafin. So book title kai tsaye idan muka danna shi, kun ga ya kasance rubutun mu is very very bold. Okay, haka zalika muna da top border da kuma wato ainihin bottom border. Okay, so bari mu danna akan more ɗin nan, muna da list. Okay, so okay, bayan ka danna list, kun ga yadda ya dawo. So advisably, kamar yadda na faɗa muku, it is not advisable for you to be using this. So the best way to format a text, yanda zaka ba shi style, shine ka bi shi inda kake son font kaza, ka je ka yi zaɓa font ɗin, ka zaɓa font ɗin da kanka. Okay, in size ne zaka iya ba shi size, in kana son ya kasance italics ne ko underlining kake so ka yi ko capital letter ne ko kuma wani abu makamanci haka, kai tsaye zaka je kai a madadin ka zo ka danna akan style options ɗin nan. Okay, so now, so bayan mun yi wannan kai tsaye, maybe let's assume ka yi style kuma ka manta ka yi style. So kada ku manta muna da clear formatting a font group. Okay, so shi ma wannan size ɗin yana baka daman kai clear ɗin formatting. Formatting shine wannan abin da ka canza baka buƙatan shi kuma, so sai kawai ka zo ka danna clear formatting. To kun ga ya koma mana normal. Okay, wannan daidai yake da kai selecting text ɗin sannan ka zo ka danna akan normal. Okay, so wannan shi ake kira da styles group. Okay, now so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan karin shine zuwan ka farko zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonku da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Dan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon sannan ku share ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.